من لساني يفقه قولي. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا. اللهم أرنا الحق وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل وارزقنا اجتنابه. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، فإن كل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. Muna jaddada godiyarmu ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya ƙara ƙaddaran haɗuwanmu a wannan masallaci a daidai wannan lokaci na yammacin 21 ga wannan wata mai albarka, watan Ramadan, shekara na hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, shekara ta 1447, wanda ya zo daidai da 10 ga watan 3 miladiya. A karatu da muke gabatarwa a jiya mun kai ƙarshen Suratul Saba'i. A yau za mu tashi akan farkon sura, Suratul Fatir. Suratul Fatir Makkiya. Wannan sura a Makka ta sauka kafin hijira kenan. Hiya 45 aw 46 aya, tana da ayoyi guda 45 ko 46. Wa mawdu'uha ar-ra'is bayanu tauhid fil uluhiyya wa fi anna rububiyya lahu ta'ala wa la taslihu li ahadin ghayri ta'ala fil ashiya. Abinda suran za ta yi mana bayani, za ta karantar da mu ne abin da ya shafi tauhidi, kadaita Allah da bauta, da abin da Allah Maɗaukakin Sarki yake yi gudanar da lamarinsa gurin halitta da bayar da arziki da duk dai abin da ya shafi tauhidin rububiyya. Muna fata Ubangiji subhanahu wataala abin da za mu karanta ya ba mu ikon karanta daidai. Sannan abin da za mu karanta, Ubangiji subhanahu wataala ya ba mu ikon abin da za mu ji na hukunce-hukunce da wannan sura zai gabatar da shi a gare mu. Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع. يزيد في الخلق ما يشاء. إن الله على كل شيء قدير.
Bayan basmala, Allah Maɗaukakin Sarki ya ce: Alhamdulillahi fatiris samawati wal ard. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah wanda shine ya ƙagi halittan sammai da ƙasai. Ma'anan fatir, wanda shine ya fari halitta wanda a da ba a taɓa yi ba, shine ya fara. Ko da ƙirƙiro wani abu ne misali wanda shi ya fara yi, a gurin shi aka gani, to shine ma'anan fatir. To dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah wanda shine ke da wannan hakki na faran halitta, halittun da ke cikin sammai da ƙasai. Ja'ilil mala'ikati rusula, shine wanda ya sanya mala'iku suka zama ‘yan saƙonni daga cikinsu. Uli ajnihatin mathna wa thulatha wa ruba, wanda suna da, akwai wanda Allah ya bashi fuffuki guda biyu, akwai masu uku uku, akwai masu huɗu huɗu. Yazidu fil khalqi ma yasha subhanahu wa ta'ala, Yakan ƙara akan yanda yake so. Inna Allah ala kulli shay'in qadir. Lalle Allah mai kaddarawa ne akan dukkan komai. Wato mala'iku Allah ya halicce su ne masu fuka-fuki. Amma kar ka yi tunanin cewa irin fuffukin kaza ne ko na agwagwa ko na sauransu. A'a, Ubangiji subhanahu wataala ya nuna mana suna da fuka-fuki. Kuma ba wanda ya taba ganin shi a tarihin mu a yanzu. Amma kamar yadda manzon Allah ya faɗa cikin hadisi, ya ga mala'ika Jibril da fuka-fukai guda 600. Yasa Allah ya ce yazidu fil khalqi ma yasha, yana ƙarawa ga wanda yake so. Amma duk wanda yanzu ya ga mala'ika, to dama kwanan shi ya ƙare. Kana ganin mala'ika kawai, to dama ƙarshen ka yayi, ba wani wanda zai iya ganin mala'ika. Sannan akasari mala'iku suna saukowa ne a sama da siffan ɗan adam. Idan za su zo gurin ɗan adam, za su zo gurin annabawa su isar da wahayi, sukan zo ne a siffan ɗan adam, kamar yadda ya gabata hadisai da yawa da muka karanta, musamman a cikin Riyadu Salihina da muka yi ta karatu. Mun ga inda wani mala'ika ya zo ma wani bawan Allah da zai kai ziyara ga ɗan uwan shi, ya zo mishi ne a siffan me? A siffan ɗan adam. Da mala'ikan da ya rabo tsakanin mala'ikun rahama da mala'ikun azaba, wanda ya zo ya yi musu hukunci a tsakaninsu game da mutumin da ya ta kisa. Su mala'ikun azaba suka ce nasu ne, mala'ikun rahama ma suka ce wannan gawan namu ne. Mala'ikan da ya zo, ya zo ne a siffan ɗan adam, ya musu kiyasi. Sannan manzo Allah sallam ya ce mala'ika Jibril lokacin da ya zo mishi na farko yana kogon Hira, ya zo mishi ne a siffan ɗan adam, amma ya zo mishi ba shi a ƙasa, ba shi a sama, akan wani kujera. Saboda haka akasari mala'iku suna zuwa ne idan Allah ya aiko su, suna zuwa siffan ɗan adam. Domin da mala'ika zai zuwa siffansa, idan da zai, a wani hadisi yana nuna da zai ɗaura tafin hannun shi guda ɗaya zai rufe duniya, ɗayan ma ba zai samu wuri ba, saboda halittu ne masu girman gaske. Kuma manzon Allah ya faɗa cewa sama takan yi ƙara kamar ta tsage, saboda me? Mala'iku sun yi mata nauyi. Babu inda zaka sa goshinka a sama face akwai mala'ika a gurin. Yanzu a cikin sama akwai ɗakin da ake bautan Allah da ake kira Baitul Izza. Wannan ɗakin yana santan yanda ɗakin Ka'aba yake, domin Ka'aba ita ce santa na duniya, ita ce tsakiya na duniya baki ɗaya. A kowane rana mala'iku guda 70,000 suke kewaye ta, kuma sun tafi, sun tafi kenan. Wanda suka yau in sun gama sun tafi, na gobe daban ne, na jibi daban ne, kuma tun da aka halicce wannan ɗakin haka suke. Kaga wannan yana nuna cewa mala'iku suna da yawa. Kuma su mala'iku ba maza ba ne, sannan ba mata ba, sai dai kawai akan ba su lamirin maza ne saboda me? Namiji shine sama da mace. Kuma su ba wa ba ƙani a cikin su, ba uwa ba uba, bari a ce suna da dangi. A'a, dukkan su jinsi ɗaya ne. Ba wanda zai ce wannan ƙanina ne, ko wannan wana ne, ko wannan mamana ne, ko wannan babana ne, ko wannan jikana ne. Su Allah ya halicce su ne kawai sai ya watsa su haka. Manzon Allah ya ce ibadun mukramun, bayi ne nagartattu. La ya'kuluna, ba sa ci, wala yashrabuna, kuma ba sa sha, wala yanamuna, kuma ba sa bacci. Kullum akan gudanar da aikin da Ubangiji ya sa su ne. Allah da kanshi ya faɗa: la yasuna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Ba sa saba umarnin Allah. Duk abin da Allah ya ce su yi shi ne suke yi. Daga cikin mala'iku akwai wanda tunda Allah ya halicce shi tasbihi yake yi, ba zai fasa yi ba har sai lokacin da aka zo raba shi da ransa. Akwai wanda sujada yayi, ba zai dago ba har sai lokacin da lokaci yayi. Kamar mala'ika Israfil shine wanda yake riƙe da me? Yana riƙe da ƙaho na busa, wanda jira yake kawai Allah ya umarce shi ya ce busa wannan ƙaho. Tun lokacin da Allah ya halicce shi ya bashi wannan ƙaho, ya ja iska a bakinsa. Kamar yadda ka san dai masu busa, mutum ya ja iska a bakin shi, ba sai ya ja kafin ya hura ba. To shi tun da ya ja bai sake ba, jira yake, jira kawai yake Allah ya ce to an baka umarni ka sake. Yana sakewa shikenan. Shine wani fika fi suri fasayiqa man fis samawati wa.
Man fil ardi illa man sha Allah. Yayin da aka yi busa, halittun da ke cikin sammai da ƙasai kowa gaba ɗaya zai mutu, sai dai wanda Allah ya so. Sun manufuka fihi ukra, sannan a sake busa na biyu, fa izahum qiyamun yanzurun, sai gashi nan kowa yana tsaye a gaban Allah madaukakin sarki. Amma mala'ikun da Allah ya faɗa mana sunan nakin su a cikin Qur'ani ba su da yawa. Misali, a suratul Baqara Allah ya faɗi sunan mala'ika Jibril da Mika'il. Qul man kana aduwwan lillahi wa mala'ikatihi wa rusulihi wa Jibril wa Mikala fa inna Allaha aduwwun lil kafirin. Kaga akwai sunan mala'iku guda biyu a gurin. A suratul Qaf Allah ya ambaci Raqib, Atid. Sannan a cikin suratul Ghafir ne ko Zumar ne, Allah ya ambaci Malik. Wa nadaw ya Malik liyaqdi alaina rabbuk qala innakum makisun. Sannan hadisi ya faɗa mana Munkar da Nakir, wanda su ne suke tambaya cikin kabari. Sannan akwai Ridwan. Waɗannan su ne mala'iku. Sannan Allah ya faɗa cikin suratul Sajada malakul maut. Waɗannan su ne mala'iku da muka san sunan nakinsu. Amma maganan Babila, wannan wata Babila wa Marut me ma ayan ma? Na'am, awa Babil, Haruta wa Marut, wannan bai inganta cewa mala'ikun Allah ba ne ba. Wai daga cikin mala'iku ne suka ce su idan da za a saukar da su a ƙasa, abin da ɗan adam yake yi na saɓon Allah su ba za su yi ba, ko da an ba su sha'awa. Shikenan sai aka ce to bari a jarabe su a gani. Sai aka saukar da su, sai aka ba su sha'awa na ɗan adantaka, bi ma'ana su ji cewa suna ƙawazicin ƴa mace. Sai suka gamu da wata kyakkyawan mace, hakan sai ya zama na cewa sun kamu da sha'awanta. Ƙarshe dai suka yi duk abin da za su yi da ita, sai suka halaka. Su ma Allah ya kore su daga cikin mala'iku. Allah kuma bai faɗa mana cikin Qur'ani ba. Saboda haka waɗannan ba su da ba mala'iku, ba zancen mala'iku ba ne ba. Allah ya riga ya faɗa mana mala'iku gaba ɗaya ba sa saba ma Allah subhanahu wataala. Shi ma Iblis da ya saba ma Allah ai ba mala'ika ba ne ba. Allah ya ce illa iblisa kana min aljinni, ko ya kasance daga cikin mai aljanu, fa fasaqa an amri rabbi, sai ya fasikanci game da lamarin ubangijinsa, game da umarnin Ubangiji da ya umarce shi. Saboda haka mala'iku nagartattun bayi ne. Kuma yana daga cikin rukunan imani, wajibinka ne ka yi imani da mala'iku gaba ɗayansu. Rukunan imani guda shida ne: an tumina billah wa mala'ikatihi. Kaga mala'ikun ne ma a mataki na biyu. Dole ka yi imani da su, duk da baka taba ganin su ba, amma ka yi imani lallai akwai mala'iku. Kuma kafarai suna cewa mala'iku ƴaƴan Allah ne, kuma ƴaƴan Allah kuma sannan mata ne, wa mala'iku mata ne kuma ƴaƴan Allah ne. Saboda haka wannan shine ɗan takaitaccen bayani game da mala'ikun Allah subhanahu wata'ala. Sai Allah madaukakin sarki ya ce alhamdulillahi fatir ja'ilil mala'ika. Allah godiya dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, wanda shine ya kagi halittun sammai da kasai, ja'ilil mala'ika rusula, ya sanya mala'iku suka zama 'yan sako. Wasu daga cikin su uli ajnihatin masna wa thulatha wa ruba. Wasu daga cikin su ma'abota fuka-fukai bibbiyu ko uku uku ko guda huɗu huɗu. Allah ya ce yazidu fil khalqi ma yasha. Allah yana halittawa, yana ƙarawa cikin halittansa ga wanda ya so. Inna Allah ala kulli shay'in qadir. Lallai Allah akan dukkan komai, lallai Allah mai kaddarawa ne akan dukkan komai. Sai Allah madaukakin sarki ya ci gaba da cewa ma yaftahillah.
ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها.
Na'am.
وما يمسك فلا مرسل له من بعده. وهو العزيز الحكيم.
Ma yaftahi Allahu lin-nasi, ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha. Abinda Allah subhanahu wataala ya na budi ga mutum na daga rahamansa, fala mumsika laha, ba wanda ya isa ya riƙe. Bi ma'ana abin da Allah ya nufaci zai ma mutum na arziki, ba wani wanda ya isa ya hana shi arzikin. In Allah ya ga daman ka zama mai arziki, za ka zama. Wa ma yumsik fala mursila lahu. Idan Allah ya kame ya ce wani ba zai yi arziki ba, To ba wani wanda isa ya sa wannan kuma ya arziki bayan Allah din. Wa huwa al-azizul hakim, Allah shi mai izza ne, sannan al-hakim kuma mai hikima. Allah madauka manzo Allah sallam yana daga cikin addu'an shi yana Allahumma la mani lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ata. Abinda Allah ya bayar na arziki ba wani wanda ya isa ya hana. Haka zalika abinda Allah ya kame game da barin arzikin ba wani wanda ya sa ya yi arzikin ko da ya so. A saboda haka arziki Allah ne mai bayarwa. Shi yasa yana daga cikin mai tauhidul rububiyya, ko duk abin da Allah subhanahu wataala ya bayar in dai na arziki ne, shine mai bayarwa din. Haka zalika duk abin da ya kame shine mai kame. Duk yanda za ka yi ka zama mai arziki, in Allah bai nufaci za ka yi arzikin ba, ba za ka yi ba. Haka zalika duk yanda kake so wani kada ya zama mai arziki, in Allah ya nufaci cewa shi mai arziki ne, to baka isa ba, sai ya yi arzikin. Duk hasadanka, duk yanka, in Allah ya nufaci wani zai yi arziki, zai yi tsawon rai, zai yi abu kaza, to dole wannan abin zai yi. Zai mallake gida, zai mallake mota, zai mallake mata, duk yanda za ka yi sai dai ka yi ta yi, amma lalle sai ya yi. To menene naka da bakin ciki da shi? Duk wanda yake bakin ciki da abin da Allah ya ma wani na arziki, kaga yana yi da Allah kenan kai tsaye. Allah ya ba wani ɗaukaka, Allah ya ba wani ɗaukaka, da wa yake faɗan? Da Allah Maɗaukakin sarki. Saboda haka duk idan Allah ya so mutum ya yi arziki, zai yi arziki. Idan Allah bai so mutum ya yi arziki ba, shi yasa Bahaushe ya ce zafin nema baya kawo samu. Duk yanda zai yi kuwa ba zai samu ba. Saboda haka Allah shine al'azizu mabuwayi, sannan alhakim mai hikima. Sai Allah ya ci gaba da cewa ya ayyuhan nas.
يا أيها الناس اذكروا نعمة الله عليكم هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء والأرض لا إله إلا هو فأنى تؤفكون.
Allah maɗaukake ce ya ayyuhan nas, ya ku mutanen duk duniya, domin Allah ya ce ya ayyuhan nas yana magana ne da musulmi da wanda ba musulmi ba, tunda dukkan mu gaba ɗaya mutane ne. Allah ya ce ya ku mutane, uskuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'iman Allah akan ku. Ni'imomin Allah a jikin ɗan adam ba sa kirguwa, komai ni'ima ne a tattare da shi. Hatta magana da muke yi ni'ima ne. Akwai wanda shi baya iya magana, kurma ne, ba zai iya furtawa ba, kaga shi ya rasa wannan ni'ima din. Gani da muke yi ni'ima ne, akwai wanda makaho ne. Inda muke ɗaukan abu da hannunmu ni'ima ne, inda muke takawa mu tafi da ƙafafuwanmu ni'ima ne. Waɗannan ni'imomi kawai a cikin jikinku kenan kawai, banda ni'imomi da Allah ya muku, kila kana da abun hawa, ko kana da gidan kwana, ko kana da kayan sawa daban-daban, ga ka da takalma, ga ka da wannan, duk gaba ɗaya ni'imomin Allah ne. Allah ya ce to ku dinga tuna waɗannan abin da ya muku, wanda ku ba za ku iya biyan shi ba, idan da Allah zai ce ku biya ba za ku iya ba. Akwai hadisin manzon Allah sallam na wani bawan Allah wanda ya kadaita wani guri tsakanin wadi, bi ma'ana wasu manyan duwatsu ne, daga shi sai falali sai daji zalla a gurin, sai da ya shekara 500 yana bautan Allah. Bautan Allah kawai yake, baya tafiya ko ina, sai dai ya tsinci abin da ya shafi ‘ya'yan itace ya ci, ya sha ruwa, ya yi wanka, ya ci gaba da bautan Allah. Shi yanda tun da Allah ya halicce shi aka yake. Yayin da ya mutu sai Allah ya ce to ku ɗauki bawa na ku sa shi aljanna saboda rahama na. Sai wannan bawan ya ce a'a Allah, saboda aiki da dai a sa ne aljanna saboda bautar da na maka, tunda dai dama ai ka umarce mu yi bauta, duk wanda ya bauta za a biya shi da gidan aljanna, saboda haka saboda aikin da na yi ne za a sani. Sai Allah ya ce a'a, ai ni'imomin da na baka ma kawai ya ishe ka, ya isa cewa ya biya ka bautan da kake. Saboda haka tunda haka ne, a gwada ni'imomin da na yi maka da kuma yawan bautar da kai, a ga wanne ya fi yawa. Sai Allah ya ce a fara gwada ni'iman ganin shi kawai, gani da ya yi a gwada a gani da mai da mai ya kalla. Wani yana buƙatan idon ya rasa, amma kai gashi an baka da daddare da safiya da koyaushe zaka gani, kai amfani da idanuwanka. Yayin da aka gwada ana gwadawa sai a ga cewa aikin da ya yi bai kai kwatan kwatan ganin da Allah ya bashi ba. Daga baya sai zo yana roƙon Allah, Allah to ya Allah ya yafe mishi, Allah ya sa shi a gidan aljanna saboda rahaman shi. Saboda Allah yana kai kowa ne a gidan aljanna saboda me? Rahama. Saboda haka ko da yaushe mutum ya dinga tuna ni'iman da Allah ya mishi. Allah ya baka baiwa, ya baka ni'ima, ababai da yawa da ba za ka iya kirgawa ba a cikin jikinka, duka Allah ya maka su. Sai Allah subhanahu wataala ya ce Hal min khaliqin ghayru Allah yarzuqukum minas sama'i wal ard? Shin kuna da wani mahalicci ne? Shin suna da wani mahalicci na daban wanda ba Allah ba da yake azurta su cikin sammai da ƙasai? Akwai wani mai azurtawa banda Allah wanda kuke hada shi tarayya cewa shi ma abin bauta ne? Zai iya mallaka muku arziki ko kuwa ya hana ku arziki din? La ilaha illahu. Allah shine ba abin bautawa da gaskiya sai shi. Shine ya fi cancanta da bauta, shi ya cancanta a roƙe shi, shi ya cancanta a nema taimakonsa. Ba wani wanda za a nema taimako in dai taimakon na Allah ne da ke bayarwa sai shi. Kana neman haihuwa, je ka gurinsa neman taimako. Kana neman arziki, koma gurinsa. Kana neman wani mukami ne, koma gurinsa. Kana neman samun makaranta, admission ne kake nema, ka mai da lamarinka zuwa ga Allah. Duk komai ka mai da lamura zuwa ga Allah subhanahu wataala, saboda shi kaɗai yake da mallakan waɗannan ababai. Idan ka yi haka shine ka cika tauhidi, ka zama cikakken mai tauhidi. Amma idan ka kuskura ka gauce wannan, yayin da Allah ne ke bayar da abu, shikenan sai ka koma zuwa ga wani abun halittan shi ka nema a gurin Allah, shikenan ka yi shirka kenan. Ka buɗe akan me? Akan tauhidi. Waye mai wayan nan akan a kashe wayan kawai gaba ɗaya. In za su sa caji su dinga sa abin nan mana, sa shi a mai fly mode kawai ko na waye. Ina fata muna ganewa. Duk abin da mutum zai nema, ya nema ne a gurin Allah kai tsaye. Kar ka je wurin wani wanda Allah ne ya halicce shi, ka ce kana neman abin da Allah yake bayarwa. Ƙarshe sai ya zama na cewa baka samu ba, sannan kuma ka yi haɗa Allah da wani. Kaga laifi biyu a kanka, ga wahala na rashin samun da baka yi ba, sannan kuma gashi nan ka yi shirka da Allah. Saboda haka Allah shine mai bayar da arziki, shine mai karbewa, shine mai bayar da duk abin da kake buƙata na abin da ya cancanci Allah ne a nema a gare shi. Allah ya ce fa anna tufakun, ta yaya ake karkatar da hankulanku, ta yaya ake kautar da hankulanku akan haka? Sai Allah ya ci gaba da cewa wa in yukazzibuka
وإن يكذبوك فقد كذبت رسل من قبلك وإلى الله ترجع الأمور.
Allah madaukakin sarki ya ce ya kai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wa in yukazzibuka, idan dai suka ƙaryata ka, mutanen yau da kake musu wa'azi da Allah ya aiko ka zuwa gare su, idan suka ƙaryata ka, to ka sani faqad kuzzibat rusulun min qablik, waɗanda suka gabace su sun ƙaryata manzannai da suka gabace ka. Ba wani annabin da zai zo face sai mutanen shi sun ƙaryata shi. Duk yanda ka zama mai gaskiya, wallahi sai an ƙaryata ka. Ba gashi nan ba, yanzu ka shiga media ka gani, duk yanda malami ya kai da kirki, sai an samu wani wanda jahili ne typical, bai san komai ba, amma zai ƙaryata shi kawai dan saboda maganan da ya faɗa bai zo daidai da ra'ayin shi ba. Ta yaya za a ce abu kaza? Ta yaya za a ce ba zan yi abu kaza ba? Wannan ƙarya ne kawai. Wai mutum ya fi so a ce inda za a bashi karatu a bashi abin da ya daidai da ra'ayin shi ko son zuciyar shi, sai ga yana yaban malamin, a wani ya iya karatu. In dai abin da ya saba ma ra'ayin shi ne, sai ce a ƙarya ne kawai. To babu wani malami ko kuwa babu wani daga cikin annabawa da Allah ya aiko su face an samu ashararai masu ƙaryata su. Ko da kuwa sun faɗi gaskiya ne, malaman yau za a ce ƙarya ne, saboda kawai ra'ayi bai zo ɗaya ba, ko kuwa ƙila za a ce cewa suna tafiya gurin 'yan siyasa, sun siyar da 'yancin mu, sun yi kaza da kaza. Amma ai komai yaya, malami yana darajar da Allah ya bashi, kuma Allah ne da kanshi ya faɗa, inna ma yakhsha Allah min ibadihi al-ulama. Malamai su ne suka fi kusa da tsoro na Allah madaukakin sarki. Masu tsoron Allah su ne malamai. Kuma malami ko da ya wani katobara, shi ya san hanyar da zai biya wanke kanshi a gurin Allah, domin ya san ababai kalamai wanda zai amfani da su, ko da jikin shi ne ko da harshen shi da zai yi ne ya nemi tuba wurin Allah. Amma jahili zai iya? Bai san yadda zai yi tuba zuwa ga Allah ba. Amma malami ko da ya wani abu ya yi kuskure, sai a dinga duba mai alkhairinsa. Shekaru nawa yana ta shuka alkhairi, amma lokaci guda kawai ya yi wani abu wanda ma kila kai a tunaninka ne kuskure, ba kuskuren ba ne ba. Shi a yanda tunanin shi gaba ɗaya ba kuskure ba ne, kuma har a magabata ma ba kuskuren ba ne ba. Amma kawai kai dan ka ɗauke shi a kuskure kawai shikenan sai a rushe duk alkhairinsa. Saboda yanzu kowa ana bibiyan shi ne da sharri, ba a biyan mutane da alkhairi.
Allah Allah ake ji a ce ga wani ya shuka mummunan aiki. Wallahi duk inda mutumin ya zama mutumin kirki, da zaran inda zai saba ma Allah ƙarara, to ya zama abin nunawa. Amma jahili shi ko a fili zai dinga bayyana da jahilcin shi, mutane ba za su damu da shi ba. Alhali kuma kowa ran shi ɗaya ne, kuma kowa Allah yana kallon shi. Allah ya aiko, Allah ya subhanahu wataala ya halicce mu ne akan bauta mishi, kuma yayi wuta yayi aljanna ne dan dan adam da aljani. Duk wanda ya saba ga makoman shi, wanda kuma yayi aiki mai kyau shi ma ga makoman shi. Amma ka ga mutum gaba ɗaya shi bai damu da nashi ainihin laifin da yake yi ba, yana ne yana damuwa da na wani, kuma wannan ɗin nan kuma ya fi kusanci da Allah ma sama da shi. Amma yana ne yana ƙaryata shi, duk abin da zai faɗa ƙarya ne kawai, tunda ƙila ba ƙidan su ɗaya ba, ko kuwa baya tare da shi akan fahimta, to in ya faɗa abu ƙarya ne kawai. Bayan an ce ka karɓi gaskiya ko da a bakin shaiɗan ne. Manzo Allah sallam ya ce ma Abu Huraira ya ba shi gadi. Shikenan da aka ba shi gadin baitul mali, Abu Huraira kawai washe gari yana budewa sai ga alamun kamar an zo an ɗiba abu a ciki. Shikenan sai ya faɗa wa manzo Allah sallam. Sai manzo Allah ya ce to ka sa ido ka gani wa ke zuwa yana ɗibawa. Dare yayi sai ya ƙi yayi bacci. Sai ga wani tsoho ya zo ya shiga, yana shiga sai ya ɗiba, zai fita sai Abu Hurairah ya kama shi, ce yana kama ka, ai sai na kai ka gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce a kai haƙuri, kar ka tona min asiri, amma zan faɗa maka wani abu. Duk lokacin da ka zo za ka kulle wannan wurin, ka kulle da basmala, ka karanta ayatul kursi, sannan ka kulle da basmala. Shikenan sai ce to ka tafi. Washe gari sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Abu Huraira, ya kuka yi da bakonka na jiya? Ka san manzon Allah sallallahu tunda shi ana mashi wahayi. Shi ba Abu Huraira ne zai faɗa wa manzon Allah ga abin da ya faru ba, a'a manzon Allah ne ya tambaye shi ya kuka yi da mutumin ka na jiya? Sai ya ce gashi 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 abin da ya faɗa. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka san wane ne wannan mutumin? Abu Huraira ya ce ban sani ba. Ya ce abin da ya faɗa gaskiya ne, amma wannan mutumin shedan ne, iblis ne. Amma abin da ya faɗa gaskiya ne, bi ma'ana ya yi amfani da me abin da ya ji, kada ya amfani da halayyan shi. To abin da ake so kenan, duk wanda ya faɗa maka gaskiya, in dai ka tabbatar da cewa gaskiyan ne, ka ɗauka ka yi amfani da shi, sai ka bar mashi halayyan shi, halayyan shi ya rage nashi da ubangijinsa. Amma kada ka zauna kana ƙaryata shi ko kana aibata shi, ko ka ce gaskiya in dai zai zo ta bakin shi ne kai ba za ka yi amfani da shi ba. Kamar yadda Abi Lahab ya faɗa wa manzon Allah sallam, duk wani abin da zai zo in dai daga gare shi ne zai zo, in dai daga manzon Allah ne zai zo, to shi mai adawa ne da manzon Allah. Abin da ya hana shi karɓan musulunci kenan. Domin tun kafin Allah ya aiko da manzon Allah sallam, Abu Lahabi sun samu saɓani shi da Abi Talib, wanda kuma wan shi ne Abi Talib, ya wa ne gawa Abi Lahabi. Suna dambe, sai manzon Allah sallam ya zo raba su. Garin rabon sai manzon Allah ya kama Abi Lahabi. Shikenan tun daga lokacin sai ya tsane manzon Allah sallam, ya ce wato saboda ka tashi a gidan wani kaza, ni ba a gida na ka tashi ba, shi yasa ka fifita shi, ka kama ni dan saboda ku taru ku yi mun taron dangi ku dake ni ko. Saboda haka daga yau duk wani alheri da zai zo daga wurinka ba na so, ba zan taɓa karɓan wani alheri ba in dai daga hannunka ne. To yana ɗaya da dalilin da yasa gaba ɗaya ya tsana manzon Allah sallam, har musuluncin ma ya zo ya ki karɓa, ya zama ba shi da rabo. Saboda haka ka yi la'akari, mutumin da ya faɗa maka abin nan ba shi za ka duba ba, ka duba abin da ya faɗa. Abin da ya faɗa shin zai amfane ka duniyanka da lahiranka? Kai ko amfanuwa ne na duniya, in zai maka amfani shikenan sai ka yi amfani da shi. Amma ba ka ce a tun da dai wani ne ni abokin gabana ne, abokin adawa na ne, ko me zai zo da shi kawai ni ba ruwana ba zan karɓa ba, saboda haka ya tafi da kayan shi ba, kai ne kai asara kenan. Allah ya kiyaye mu. Allah ya ce ya ayyuhan nas.
يا أيها الناس إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير.
Ya ayyuhan nas, wannan ma wani gargaɗi ne ga mutane baki ɗaya.
Ko in ce sanarwa ne Allah yake sanar da mutanen duk duniya baki ɗaya. Allah ya ce inna wa'adallahi haqqo, lalle alƙawarin Allah gaskiya ne, domin Allah baya saba alƙawari. Inna Allah la yukhliful mi'ad. Duk abin da Allah ya ce zai faru to tabbas zai yiwu ne kawai. Kai ne dan adam mai saba alƙawari. Wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la dina liman la amanata lahu wala ahada, la dina liman la amanata lahu wala dina liman la ahada lahu. Kai babu addini ga wanda baya cika alƙawari. Duk wanda baya cika alƙawari to ba shi da addini. La imana lima la amanata lahu, babu imani ga mutumin da baya da riƙon amana. Sannan babu addini ga mutumin da baya cika alƙawari. To Allah ko shi alƙawarin shi na gaskiya ne. In Allah ya alƙawari to tabbas duk abin da Allah ya alƙawarta to lalle wannan abin ko sai ya faru. Allah ya ce inna wa'adallahi haqqu. Ku ji da kyau, lalle alƙawarin Allah gaskiya ne. Alƙawarin tashi ta yadda ku a gobe kiyama, lalle wannan alƙawarin tabbas gaskiya ne. Fala ya gurrannakumul hayatud, fala taghurrannakumul hayatud dunya. Kada rudin duniya, kada ku bari duniya ta rudar da ku, kada ku bari duniya ta ruɗe ku, ta sa ku lalace a cikin duniya. Anil iman, daga barin imani. Bizalika, sai Allah ya ce game da haka, wala ya gurrannakum billahi al-garur, kada ku bari mai rudarwa ya rudar da ku, wanda shine ash-shaytan, shaydan kenan, shine mai rudarwa. Zai zo ya dinga sa muku rudi, ya'idukum wa yumannikum, zai dinga sa muku burace burace, ya yi muku alƙawari sannan ya saba. Zai rudar da kai, ai ka bar kaza kawai, ayan dai kana da wani dan kasala ka huta kawai, ko kuwa ka yi kaza, ai Allah mai gafara ne, ko kuwa ka dage kawai wurin neman duniya, ka rabu da duk wannan wahalhalun bautan, ka dage ka nema duniyanka kawai. Ba laifi ka nema duniya, amma ka dinga tunawa da Allah. Yana da kyau mutum ya tashi ya nemi arziki, ka sa jikinka gurin neman arziki, ka zama daga cikin kuma masu roƙon Allah. Wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana. Masu cewa Ubangiji ka ba mu mai kyau a rayuwar duniya, sannan a gobe ma ka ba mu mai kyau. Ka zama daga cikin haka. Amma kar ka bari ya rudar da kai kana daga cikin minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq. Kada ka bari ya rudar da kai a irin wannan, wai idan dai an samu duniyan kawai shikenan, lahiran ko oho. To duniyan nan kwata kwata kwana nawa ne a duniya? Tunda aka ce tsayuwan da za a yi filin kiyama kawai, tsayuwa na ini ɗaya kawai, daidai gwargwadon adadin kirgan ku da za ku yi na shekarun ku a duniya shekara 50,000 ne, ini ɗaya fa a lahira. To duniyan kwana nawa kenan? Kwata-kwata a cikin mu akwai wanda ya kai saƙon kenan a lahira? Ai ka ga babu ko? Tunda ini ɗaya kawai shekara 50,000, tsayuwa na ini ɗaya. Kuma amma mutum zai bari cewa duniyan shi ruɗar da shi daga barin samun aljanna, samun albarka a gobe kiyama. Gaba ɗaya ka shagaltu da yin ibada. Wallahi ka duba wannan watan, irin haɗuwa da ake yi, musamman sallan tahajjud. Kuma abin da zai ɗaure ma mutum kai ya ba mutum mamaki, ko da saboda ana haɗuwa har da mata ne oho, sai ga sallar isha ko ashan ba za a cika ba, amma idan aka zo tahajjud kuma gashi dai isha ko magariba ko asuba ko la'asar ko azhar, waɗannan duka farali ne wanda su ya cancanta a cika masallaci. Amma azhar idan an yi sa kila ranar Lahadi ko Asabar za a ga an cika masallacin nan, kila dan samu ma wani sau a waje. Amma idan ba haka ba ne ba, ba za a samu ba. In dai kamar sauran ranaku ne ba a cika samu. Amma sallan tahajjud ka gani mutane har can a cike, kai ka ce sallan juma'a ne. Kuma sallan nafila me ya nuna maka kenan? Kaga kowa ya rudu na mai duniya. Tunda an ce a daidai lokacin da mutum yana da neman biyan buƙata ya mai ya tsaya ya roki Allah kenan zai samu. Kaga duniya ta ruɗe mu kenan. Ba wai mun ce zuwa sallan ne da neman abin bashi da kyau ba, a'a, kada fasara mu haka. Amma ya nuna me akasari mutane, idan ka kasa mutane kashi 10 masu fita sallan tahajjud, wallahi suna roƙon makansu biyan buƙatan duniya ne. Ba wai suna neman lahira ne aljanna kullum su dinga roƙon aljanna ba. Me ma dan hikima kenan wanda kullum idan ya fita zai roƙi aljannan ko da so ɗaya ne, amma lallai akasarin duk yawan roƙon shi duniya ne. Talaucin da nake ciki, Ubangiji Allah ka fitar da ni. Ya Allah, wallahi wani mota ne na gashi ina son sai Allah ka bani.
Ya Allah, wallahi wancan shi ina son aure ta, shekara da shekaru muna ta soyayya, abu ya gagara. Duk ba abin bashi nan. Kowa duniya kawai. Kuma ko yau idan an fita sallan, ka lura da cikan da aka yi na isha da cikan da aka yi na tahajjud, wanne yafi wani? Kar ka sa ido ma akan wai mata, a'a, mazan kawai ka kalle su. Ka ga mutumin da kwata-kwata idan da zaka tambaye shi ina ne alƙibla ba, bai san alƙibla ba, amma yana fita cikin sallar tahajjud. Eh, wai tun da lokaci ne na karɓan addu'a, to shi ba za ya fita. Wani akan waya handset wannan kawai zai fita ya sallar tahajjud. Shi Allah ya bashi kuɗin siyan handset, wani ma kila akan kuɗin data. To kaga yana nuna maka cewa duniya ta ruɗe mu da yawa. To wallahi kada ku bari duniyan ta shagaltar da ku. Wani sai ya gama tara duniyan kuma ya mutu bai mora ba. Nawa nawa aka yi su? Ko ka moran ma, duk jin daɗin duniya kwata-kwata compare to aljanna nawa ne? Manzon Allah sallama abin da ya faɗa, a gobe kiyama za a zo da mutumin da ya fi kowa talauci a duniya, ya fi kowa shan wahala game da talauci. Ka san kai dai a rayuwanka ne yanzu baka yi saka kawo wanda zaka ci shine ya fi kowa jin jiki ba a talauci ai ko? To amma Allah ya san shi ai ko? Manzon Allah ya ce ranar kiyama Allah zai sa a zo da shi, shi da ya fi kowa shan wahala a duniya saboda talauci. Ana kawo shi, Allah zai ce to yanzu abin da za a yi, a ɗan tsoma shi a cikin gidan aljanna, irin kaman ka yi ɗanke haka ka fitar da hannunka. Ana ɗan tsumbula shi sai a fitar da shi. Sai a tambaye shi ya ce, ya rayuwanka na duniya, irin wahalan da ka sha? Sai ce a me kuma wahala? Akwai wani abu da mai suna wahala? Shi ai bai san wani abu mai suna wahala ba. A ce a'a, ba kaman ka, a ce a'a, shi bai taba shan wahala ba. Me yasa? Wannan ɗan tsumbulawa da aka mishi a gidan aljanna gaba ɗaya ya mantar da shi duk wani wahalhalun da ya sha a duniya, ya manta. Sannan ana nan bayan an gama da shi, manzo Allah ce za a zo da wani kuma wanda shi ya fi kowa cin daɗi a duniya. Ya zama alan ƙosa ga kwai kenan. Shi mazaune wa an ce alan ƙosa ga kwai, ya ce da Allah taimaka a ɓare mishi. Ai shi a jebo ne, bai iya ɓare kwai ba. Yayin da aka ɓare, an ce to gashi an ɓare, wajen Allah a sa mishi a baki. To za a zo da wanda ya fi kowa jin daɗi a duniya, komai shi ana mishi ne kawai. Shi kuma sai a kawo shi, sai a ɗan tsumbula shi a wuta kaɗan. Ana tsumbulawa sai a fitar da shi. A ce ya labarin daɗin duniya da ka sha? Ya ce daɗi kuma? Akwai wani abu da aka taɓa yi mai suna daɗi? A shi bai taɓa jin daɗi ba shi a rayuwar shi kwata-kwata, bai san ma mai daɗi ba. Wato wannan Allah ya nuna maka rayuwar lahira daban yake da duniya. To ka yi ƙoƙari ka samu gidan aljanna. Mai rige-rige, mai tsereniya akan neman gafaran Ubangiji subhanahu wataala. Kada mu bari duniya ya rudar da mu, ya shagaltar da mu. Allah ya ce alhaakumut takasur, burace burace sun shagaltar da ku daga barin ibadunku masu amfani. Hatta zurtumul maqabir, har kuka kusanci kabarurruka. Gaba ɗaya duniya ya shagaltar da ku, ya ɗumautar da ku. Duk abin da ya zama na cewa mai amfani ne, ya sa abin da zai amfani ku gaba ya mantar da ku, ya hana ku neman wannan amfanin. Kun doge akan neman duniya. Allah ya ce kalla saufa talamun, da sannu za ku sani. Summa kalla saufa talamun, sannan da sannu za ku sani. Bi ma'ana a rayuwar duniya mutum zai sani yayin da mala'ika ya zo cire ran shi, domin sai mala'ika ya nuna mashi gida biyu, dan wuta ne ko dan aljanna. Duk wanda aka zo zara ran shi sai an nuna mashi waɗannan gidan guda biyu. Kowa daga cikinmu yana da gida guda biyu a gobe kiyama. Kana da gida aljanna, kana da shi a gidan wuta. Ya rage naka ne, kai zaka siya duk wanda kake so. Ka siya na gidan aljanna ko ka siya na ne gidan wuta. Allah ya ce a daga an kasa mana ne, ga suna an zuba su a fefe, duk wanda kake so ne ka siya da kanka. Za ka siya imani ne ko za ka siya jahilci ko kafirci? Yayin da mala'ika ya zo cire ran mutum farko, wanda dan aljanna ne sai a nuna mashi gidan wuta.
A ce da kaga ga gidanka a can, ga masaukinka, amma tun da ka bi Allah, ka ji tsoron Allah, ka bi dokokinsa, ka yi ibadu da Allah ya umarce ka kai, to yanzu kuma ga masaukinka. Allah ka sa mu ne haka. Mutum yana cikin wannan farin cikin ne har za a zara ran shi, sai ya ji kamar ma wani kaikayi ne kawai, kamar yana cikin farin ciki. Kamar yadda aka ce Habibun Najjar ya ce, ƙila ya laita qaumi ya'lamun bima ghafara li rabbi wa ja'alani minal mukramin. Lokacin da ya ma mutanen shi wa'azi, su bi Allah, su bi Allah, suka kama sai suka yanka. Suna cikin yanka shi, ana nuna mashi gidan aljanna. Shine yana cewa, oh, kai can mutane na, da sun san irin daɗin da nake ciki a yanzu, da su ma sun bi abin da na bi. Bima gafara li rabbi, da irin gafaran da Ubangiji na ya mun, waja'alani minal mukramin, ya sanya ni daga cikin manya, ya sanya ni daga cikin masu karamci. Dan wuta ko idan aka zo cire ran shi, shi ma za a nuna mashi gidan aljanna, sai ya ji daɗi, ya ga cewa a to shi ya kuɓuta. Sai ya ce ina ƙaryanka, yanzu ga makomanka, tunda da ainihin makomanka kenan nan, ga gidanka a can mai kyau ɗin nan da kake gani, an baka dama ka siya, ka ƙi ka siya, kai ka zaɓi wancan gidan ne, to yanzu ga gidanka. Iyaza billahi iyaza. To kowa haka za a yi da shi. Kuma idan aka ɗauki ran mumini, sama yake tafiya. Yayin da aka je sama, za a kunkusa kofan sama ta ɗaya. Mala'ikun sama ta ɗaya su tambayi mala'ikun rahama da suka zo da ran mumini, ran wane ne? A ce ran bawan Allah ne mai suna kaza. Mala'ikun sai ya Allah ya umarce mu da mu buɗe ran shi a wuce da shi, a wuce da ranka. A sake tafiya sama ta biyu, shi ma a buɗe, a je har ta bakwai. Allah ya ce uktub abdi fi illiyin, ku rubuta bawana cikin illiyin. Sannan Allah ya yi umarni da cewa a dawo mashi da ran shi a cikin kabarinsa, saboda za a mashi tambaya. Kamar yadda manzon Allah yake cewa idan an binne dan uwanku, sai ya ce istaghfiru li akikum, ku roƙan ma dan uwanku gafara, fa innahu al'ana yus'al, domin za a tambaye shi. To saboda haka Allah zai sa a dawo da ranka a cikin kabarinka, sai a tambaye ka. Kuma tambayan nan ko a duniya ka sani ko baka sani ban, mumini ne zaka iya amsawa. Yuthabbitu Allahu allazina amanu bil qawli thabit fil hayati dunya wa yudhillu Allahu zalimin wa yaf'alu Allahu ma yasha. Allah yana tabbatarwa da akan harshe wanda Allah yake so. Ko mutum ya taba sani a duniya ko bai sani ban, dai dan aljanna ne, to zai amsa shi sarai, ba wani ciwon kai, zai amsa cikin sauƙi. Amma idan kafiri ne, ko da musulmi ne amma kafiri na musulmi, domin akwai kafiri a cikin musulmi wanda shi musulmi ne a riga ko a baki, amma a zuciyar ba musulmi ba ne. Ga shi kila ya iya karatun, ya iya komai da komai. Yayin da aka ɗauki ran shi aka je da shi a sama, ana cewa ran wani kaza ne, sai mala'iku sai Allah bai ce mu buɗe ƙofa ba, saboda haka koma mashi da ran shi a ƙasa, a ƙarƙashin ƙasa, domin wutan jahannama a ƙarƙashin ƙasa ta bakwai take. Sai a ce a koma da ran shi a wannan gurin, a je a tsumbula a cikin wannan wutan. Haka za a koma da ran, ana tafiya da shi, ya ɗan ji wannan azaban, Allah ce a mai mashi da ran a cikin kabarin shi, domin za a mashi tambaya. Shi ma a zo, ko da a duniya ya san tambayoyin da za a yi, idan aka sa shi a cikin kabarin shi ba zai iya amsawa ba. Wallahi ko a duniya ya sani ba zai iya amsa ba. Amma ka san akwai malamai wanda wai in dai an gama wai ana baka sata amsa, tunda an ce ai idan dai aka binne mutum, yayin da mutane za su watsa yawar, yana jin tafiyan takalmin su ai ko, to tunda dai yana ji yanzu ba za su faɗa mishi. Wai idza ja'aka malakani, idan mala'iku biyu suka zo maka, bai fasalaka, sun tambaye ka, man rabbuk, fa qul rabbi Allah. Wani sun ce wai Ubangiji ka, to kace Allah ne Ubangiji na. Diniyar Islam, addini na musulunci. Wai ana koya maka ne a cikin kabari, wato wai za a koya ma Allah kenan wayo fa. Kowa sai ya amsa wannan tambayan, amma banda wanda ya mutuwan shahada. Duk wanda ya mutuwan shahada shi ba ruwan shi da amsa tambaya, ko kuwa jariri da mutu shi ba zai amsa ba. Wanda ya mutuwan shahada shi ba zai amsa ba, ba za a ma tambaye shi ba. Kuma malamai suka ce tambayan nan za a ma mutum gaba biyu ne. Na farko a tambaye shi man rabbuk, ya amsa rabbi Allah. Ma dinuk? Diniyal Islam. Ma hadha rajul ladhi bu'isa fikum? Yace huwa Muhammad ibn Abdullah, amantu wa tasdiqahu. A tambaye shi ma qibalatuka?
Ya ce alka'abatu qiblati. Bayan ya gama wannan, sai kuma a jero mashi tambayan gaba ɗayan su, sai kuma ya amsa baki ɗaya. Tunda da an mashi kowanne yana amsawa ko, to yanzu za a jero su ne gaba ɗaya guda huɗu, sannan shi ma sai ya ba da amsan guda huɗu. Yana amsawa sai su ce namkal arusa, kai bacci irin baccin ango a daren farko. Ka san dai ango yara nan ai akwai nishadi ai ko? Sai su ce namkal arus, kai bacci irin baccin ango a daren shi na farko. Kawai shikenan sai ga wani mutumi ya zo mishi, wani fari kyakkyawa gashi nan. Sai ya tambaye shi wane ne kai? Sai ce ana amaluka saliha, ni ne aikinka na ƙwarai, na zo ne in ɗebe maka kewa, in taya ka fira har zuwa kuma tashin kiyama. Yana cikin wannan sai a nuno mashi gidan shi, masaukin shi na gidan aljanna daga cikin kabarin shi. Ana hasko mashi yana gani, jin daɗin wannan har ma zai manta da zaman kabari, shi bai san ma ya zauna zaman kabari ba. Kawai zai ga kaman daga sa shi a kabari ne an kashi gidan aljanna. Allah ka samu daga ciki. Duk daɗewan da za a cikin kabari shi bai ma san an yi ba. Amma ɗan wuta yayin da aka tambaye shi aka ce man rabbuka, zai ce ha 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 la adadi. Irin abin da manzon Allah ya siffanta kenan cikin hadisi, ce ha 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 la adadi, ban sani ba. Kai lokacin da aka ɗauke shi ma kafin a je da shi a cikin kabarin yana makara, kafin a kai shi zai dinga faɗa aina tazabuna biha, ina za ku tafi da ni, aina tazabuna bi, ina za ku tafi da ni, yana kiran sunan wani da wani, yanzu har da kai za ku kai ni zuwa ga halaka. Manzon Allah ya ce isma'u sautaha kullu shay'in, kowane abu na jin sautin illa al-insan, mutum ne kawai ba zai ji ba. Walau sami'ahu sai kada ya ji da ya suma. Ana tambayin shi man rabbuk, ya ce ha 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 la adadi. Sai a ƙara tambayin shi madinu, ha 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 la adadi. An aka tambaye shi manzon Allah sallam zai ce oh Muhammadu, eh na ji sunan amma ban yi imani da shi ba. Kafin a mishi tambaya na gaban ma shikenan za a fara dukan shi, sai fara cin duka. Manzon Allah sallam ya ce idan aka dake shi da wata guduma, sai gaba ɗaya duk ƙasusuwan shi na wannan gefen sun dawo wannan gefen, kowane ƙashi zai saba mazaunin zama. Sannan a matse kabarin shi. Sannan kawai sai ga wani mutum mummuna ya zo mashi, ɗan dukununu, wani baƙi wa wara, yana zuwa sai ya ce waye kai? Sai ya ce ana amaluka sayyi'a, ni ne mummunan aikinka da ka aikata a rayuwanka na duniya, na zo ne in bakanta maka, in sa maka takaici. Ana cikin haka sai a hasko mashi masaukin shi a gidan wuta. Yayin da aka nuno mashi masaukin shi a gidan wuta, sai ka ji yana cewa ya Allah kada ya tashin alkiyama, wannan azaban ma kawai ya ishe shi. Sai ya ga ya zo na cikin kabari sama da shekara 50,000, yanda shi zai dinga tsammani kenan ya kai zaman shi da ya a kabari ɗin nan ya kai shekara 50,000 a kwance a kabari. Kuma kowa fa sai ya tafi gurin kabari ba, kowa sai ya je, za a ɗauki kowa a kai shi wannan gurin. Muna fata Allah ya sa mu gan shi da kyau. Kuma malamai suka ce duk wanda ya zo gawa idan aka zo za shi a kabari, sai kabari ya ce leƙa ciki na ka gani. Idan ya leƙa ce me ka gani, ya ce a ban ga komai ba. Leƙa ka gani, ban ga komai ba. Leƙa dai, ban ga komai ba. Sai ce to duk abin da ka gani ka zo da shi. Yawwa, aikin abin da ka shuka shi za ka girba. Saboda haka ni ba ruwana. Duk da akwai hadisin da yana nuna cewa ko musulmi ne idan aka sa shi a cikin kabari, sai kabari ya dan mishi fusga kamar na saƙon ɗaya, sai ya matse shi kaɗan haka, ya tsoratar da shi. Domin Annabi Isa ba yana tayar da matattu ba. A zamanin Annabi Isa ya tayar da wani bawan Allah wanda tun lokacin Annabi Nuhu ne yake, kuma ƙasar ratan Annabi Isa da Annabi Nuhu akwai rata mai nisan gaske. Yayin da ya tayar da shi sai ya ga jikin shi da farfara, sai ya ce a'a, ya aka yi kai farfara bayan an ce a zamanin ku ba a yin farfara? Sai ya ce a kabari ne, kabari ne yasa na yi haka. Zaman kabari kenan. Duk mutumin da ya shuka mai kyau tun daga kabarin shi zai gani, kuma abin da mutum ya gani a kabarin shi in mai kyau ne gaban ya fi shi daɗi, in mummuna ne kuma gaban ya fi shi muni. Allah ya tsare mu. Sai Allah madaukakin sarki ya ci gaba da cewa
الذين كفروا لهم عذاب شديد والذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة وأجر كبير.
Ba mu ƙarasa fasara na ɗazu ma ko inna shaytana lakum aduwwun fattakizuhu aduwwa. Allah ya ce lallai shaiɗan abokin gaba ne a gare ku, abokin adawan ku ne, fattakizuhu aduwwa, kuma ku riƙe shi abokin gaba. Inda za ka riƙe shaiɗan abokin gaba shine kai ƙoƙarin fin ƙarfin zuciyanka. A duk lokacin da yake sa maka wasu wasi ka aikata mummuna, kai ta yin tawizi don ka rabu da shi, ko kuwa kai ƙoƙari kai wani aikin alkhairi a daidai wannan lokacin, ko yana so ko baya so, ka matsa ma kanka inda ya yi ƙoƙarin sa ka kai saba ma Allah Maɗaukakin sarki. Ko kuwa za ka yi wani aikin ƙwarai yana ƙoƙarin sa maka ƙiuya, to ka yi ƙoƙari ka fi ƙarfin shi ka yi wannan aikin. Ka ɗauki sadaka za ka bayar, zai kawo maka wani wasu wasi, ya ce a kar ka bayar, ka ɗan rage fa, ka san fa akwai kaza an jima da kaza da kaza. A'a, abin da zai dinga faɗa maka kenan shine ash-shaytanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil fahsha. Shaytan yana ƙawata muku talauci ne a cikin ranku, yana muku burin talauci a cikin ranku, yana ce muku idan kuka bayar da kaza gurin sadaka za ku yi talauci. Ko da yake ka yana umarninku da alfasha, zai dinga in dai wurin alfasha ne, gurin fati, ana cewa wani mai ɗingishin kuɗi, sai kai ta zuba, wani mai hadarin naira, ana kaza, ana watsa, sai mutum ya ta watsawa. Amma duk abin da ya tashi na alkhairi, in mutum zai bayar da sadaka, sai ya ji zuciyar shi yana ka ya kamata in ɗan rage in ba da kaza. Wani bawan Allah ne irin a masallaci, irin ana zuwa da akwatin kwandon sadaka. To dama wannan ya aje naira ɗari ɗari na 1,000 ce, nan kuma akwai 10,000, dubu dubu ne. Da ya tashi bayarwa kawai sai sa hannu a jihun 10,000 goma, 10,000. Yana kuma yana kwasowa ya dunkula ne kawai ya sa, yana sawa sai ya ga alamu. To yana tambayan malami ne, shin yana da ladan wannan tun da ya gani yana so ya ce a bashi kayan shi, amma yana jin kunya, ko yana jin kunyan mutane ne kada ce a ya. Kaga shedan kenan. Amma da ce a filin fati ne ya bayar, wallahi sai da ya ji kanshi ma yana girma, a ce a kaga wani fa abin da ya bayar fa. To shedan kenan zai dinga ƙawata muku ne kawai ga ababen da za ku yi da dukiyanku, kada ku yi wancan mai kyau din. To Allah ya ce ku riƙe shi abokin adawan ku ne, saboda haka ku riƙe shi abokin adawa. Inna ma yadawu hizbahu li yakunu min ashabis sa'ir. Lallai shi shedan yana kira ga rundunonin shi ne don su kasance abokan shi na zaman gidan wuta. Duk wanda ya kira, a yana kiran shi ne don saboda me? Ya ce inna Allah wa'adakum wa'adal haqqi wa wa'adtukum fa akhlaftukum. Ko da yake cewa qala shaytanu lamma qudiya al-amru inna Allah wa'adakum wa'adal haqqi wa wa'adtukum fa akhlaftukum, ko wa ma kana li alaykum min sultanin illa an da'awtukum fastajabtum li. Yace na kira ku ne ko ku amsa mu, saboda haka tunda na kira ku kun amsa, to dama ga masaukin da nake so ku zo ku taya ni zama. Saboda haka ba wani wanda zai taimake wani tsakanina da ku a nan. To babban burin shedan kenan. Allah ya ce to ku riƙe shi abokin adawanku. Allazina kafaru lahum azabun shadid. Waɗanda suka kafirta suna da azaba mai tsanani a gobe kiyama. Wallazina amanu wa amilu salihat, waɗanda kuma suka yi imani suka yi ayyuka na ƙwarai, domin ba imani kawai shine zai kai mutum ga aljanna ba, sai yayi aiki. Qalat al a'rabu amanna. Ƙauyawa suka zo gurin manzon Allah, da zuwa kawai suka ce makon sai mun shiga musulunci, mun karɓi musulunci, sai suka ce amanna, mun yi imani. Shi addini matakin shi guda uku ne, maratibud dinin salasin, mataki na addini guda uku ne. Na farko shine al-islam, sannan al-iman, sannan al-ihsan. Sai mutum ya zama musulmi kafin ya zama mai imani. Lalle sai ka fara yin musulunci, bi ma'ana ka miƙa wuyan ka zuwa ga Allah gaba ɗaya a bisa dokokin da ya shar'anta maka, ka yarda da duk dokan da manzon Allah sallallahu ya kafa, to wannan shine ka zama musulmi. Sannan ƙudircewanka da yaddanka da Allah Maɗaukakin sarki da ayyukan da za ka yi shine zai nuna imaninka, tukunna ka zama mai imani. In ka dage da yin ibada ya zama na cewa komai kana yin shi don Allah ne, shine ka zama mai ihsani. Shi mai ihsani shine farkon wanda zai fara shiga gidan aljanna, saboda gidan aljanna hawan hawa ne. Akwai layin farko, akwai sahun farko, akwai sahun biyu, akwai sahun har dai a je na ƙarshe. Akwai wani yaro a ƙauyenmu, abin takaici, abin dariya, abin takaici. Ba an ga takalmi ne a kafan shi, aka ce Dama ina neman takalmi kai ne ka kwashe mu a masallaci, sai a ni na zo masallacin guda nawa ko ba dai har kwashe maka takalmi. Wai shi sallan ma yayi guda nawa ba dai har ya zo masallaci ya kwashe mishi takalmi. Sai an ce a sunan shi wa, ana kiran shi suna wa, aka ce a yanzu a kana nufin baka sallah kenan? Sai a ba an ce dai duk wanda ya mutu yana musulmi zai shiga aljanna ko da an kona shi a wuta ba? Ce eh. To shi ko da haka, ko da an kona shi dai tun da ya yadda shi musulmi ne an dawo da shi shikenan, babu ba damuwa. Da Allah mai hankali zai wannan magana. Saboda haka to wa zai so ko da a rayuwar duniya ne, wa zai so ko da na saƙon ne a ce ka ƙone so kaɗan ma za ka so ne. Kuma bai ga azaban Allah ba ne shi yasa ya faɗa yi. Domin duk wanda ya san azaban Allah shi ne ya fi tsoron Allah ai. Domin shi yasa jahili sau da yawa an fi samun su a ƙauye ai ko, saboda ba wayewa. Shi yasa Bahaushe ce da ba ƙauyen ƙauye da ba ƙauyen birni wa ya fi ƙauyenci? Ba ƙauye a ƙauye da ba ƙauyen birni, don Allah ya fi ƙauyenci. A na birni ne, na birni dai ko? Saboda kullun yana ganin komai ko? Amma ya gagara ya waye, har yanzu yana ba ƙauye. Shi wancan dama ba ƙauyen ne abin shi ko ba haka ba? Amma kuma sai aka samu wani kuma a cikin birnin kuma shi ba ƙauye. Wallahi sai ka shiga cikin garin lafiyar nan kaga akwai wanda malin kwatar nan bai taba zuwa ba. Shi dai anguwansu ɗin nan kawai shi ne wurin da ya sani. Da zai zo anguwan nan ya kama leƙe-leƙe, yanzu girman garin nan kenan. Dole.
Na yi wani abokina a university ofis na a lokacin ya ce shi ya yi shekara 5 bai taɓa leƙa shago ba.
To kana magana ko a nan ma kila ko wanda bai taba tafiya ko bolewa akwai su ko babu? A'a. Nasiru mutumin Abuja. Allah ya kyauta. Allah ya ce wallazina amanu lahum wallazina amanu wa amilus salihati, waɗanda suka yi imani kuma suka yi aiki na ƙwarai, lahum magfira, suna da tarin gafara a gobe kiyama, wa lahu wa ajrun kabir, kuma suna da lada mai girma. A nan muke tsayawa da karatunmu saboda lokaci ya zo. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladan shi, kurakurai Ubangiji Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Muna ƙara jan kunni abin da ya shafi tahajjud da muke yi, kamar yadda ɗazu na ɗan yi maganan shi kaɗan, duk wanda ya san zai yi ne tsakanin shi da Allah. Akwai addu'o'i da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan dai lokacin 10 na ƙarshe ya zo ko yawaita maimaita shi, musamman ko da ka, domin duk so da yawa mukan daɗe idan muka sa goshin mu a ƙasa ai ko Allah ya ce ku sanya addu'an ku a cikin mai sujada yayin da kuka yi sujada, da Hausa ne ko da wani irin yare ka faɗa, amma farkon abin da aka fi so ka yawaita Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna, abin da aka fi so kenan. Ka dinga faɗan Allahumma ati riqabana minan nar, bi ma'ana ka dinga neman Ubangiji subhanahu wataala ya tseratar da kai daga mai azaban wuta. Babban abin da aka fi so kenan. Ka roƙi Ubangiji ya baka gidan aljanna, Allahumma inni as'aluka aljanna. Duk waɗannan abin da aka fi so kai kenan. Allahumma inni as'aluka aljanna wa ma qarraba ilaiha min qawlin wa amal. Ka yawaita maimaita su. Ko da za ka roƙi wani abu na daban na rayuwar duniya ba laifi ba ne ba, amma ya zama na cewa ka nema lahira kuma ka nema duniya, abin da aka fi so kenan. Kamar mutum ya ga cewa zai iya yi a gida ba laifi ba ne, yi abin shi a gida. Kuma wannan sallan ana iya yin biyu ma kadai, kai ɗaya ma, in ji wasu malamai, mutum ya yi wuturi guda ɗaya, musamman ce ya yi dogon tsayuwa shi kenan. Ba wai dole ne sai ka yi rakawoyi kaza ba. Akwai masu yin fa 20 fa, akwai masu rakawoyi 20, wai su lalle sai sun sauke Qur'ani. Komi yaya ko kai ko su manzon Allah sallam yayi tahajjud ko in ce yayi tarawihi da raka da aya guda ɗaya. Ayan da yake ta maimaitawa, ayan da Allah ke tambayan Annabi Isa, wa iz qala Allah ya Isa bana Maryama anta qulta lin nasi takizuni wa ummi ilahaini min dunillah. Ya ta maimaita wannan ayan kuma ya daɗe yana yi. Kai ma an baka iya ba, ko qul huwallahu ahad ne shi kadai ka iya, Maimaita shi ko da sau 1000 ne, kuma duk maimaitawanka kana samun lada. Allah ya san da kai, sai Allah ya baka ladanka. Yanzu mu da muke kunna lasifika, wallahi tallahi lalura ne, saboda me? Mutane daga nisa suna ji, amma bai dace ba, saboda akwai muna da makota wanda ba su yi, ko da ma daga cikin musulman, ko ila wani wannan lasfikan zai hana shi me? Zai hana shi yin bacci. Kaga an shiga hakkin shi. To amma kadai muna sawa ne saboda in dai za a yi da bakin ne ma, ko daga nan ma wasu ba za su ji ba, ba za su san abin da ake ciki ba. Kuma mutum ana sallah yana jin sautin karatun da ake, ya fi samun ƙarfi, ko ba haka ba? Ya fi jin ƙarfi a jikin shi ya tsaya ibadan, shi yasa ake yi. Saboda haka mu ji tsoron Allah yayin gudanar da ibadan mu. Nafila ne, sunna ne, ba wai wajibi ba ne ba. In mutum ya samu dama, in bai samu dama ba, ko a gidan shi yayi, shi da iyalansa. Muna fata Ubangiji subhanahu wataala ya karɓi addu'ar mu, Allah ya karɓi ibadojin mu, Allah ya sanya mana su cikin mizanin ayyukan mu, Allah ya datar da mu daren Lailatul Qadari, Allah ya ba mu ikon yin ibada a wannan daren, kuma ya sanya mu daga cikin wanda yake karɓan ibadojin su, sannan kuma ya yanta mu daga wuta zuwa aljanna. Wa subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Alhamdulillah.